To madalla masu sauraron shirin Kaddara, sannan ku da jimirin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Asma'un Kanawan Daba Universal Baby Nice ta dajin Falgore ta Sambisa. To Asma'u ce daga unguwar Kabuwaya, daga Gwangwazo, daga Beci, daga Yamadawa, daga Kuntau. Asma'un Dorayi, Asma'un Kansakali. To gashi dai Allah ya ƙara kani tare da ita wannan bazawara wadda zamu ce ta sunayen nata dai gashi nan ita ma da alama dai sunayen ne ta ruko zamu ce da mun fara jin ƙalubalen ta a ruko, gashi nan dai abubuwa, amma muna tafe muna tafe za mu ci gaba da sama mata suna. A shirin da ya gabata, idan kuna tare da mu ba ku mance ba, mun tsaya ne a inda muka ji an ce an kawo kuɗin aure ko muka ce to kafin a yi auren lokaci ya cin mana. Daga nan me ya ci gaba da faruwa?
To assalamu alaikum masu saurare, ina muku fatan alkhairi.
To muna amsawa.
Dan abin da ya ci gaba da faruwa, aka ɗaura, ya kawo abin da ya kawo, aka ɗaura aure, da aka ɗaura aure aka kai ni. To aka kai ni gidan da aka kai ni, lokacin da za mu tare siya kayana da aka kai, sai aka ce ai ba su ɗauke ba. Sai aka dawo min da suf da su bokitai su wane ne. Sai na ce a'a, to wani irin ɗaki ya kama haka?
Wanda Ba kaya.
Duk aka dawo min da suf da Eh, ba kaya. Wai aka ce fuskar gadon ma wai bata shiga ba. Sai dai kawai aka sa karagar gadon aka ɗora katifa, duk kaya dai an dawo da su. Dai dan abin da ba a rasa ba. Sai hankali na ya tashi, na ce to wannan mutumin ni kad dai ma haya ya kama, tunda ni farko dai saboda yana so dai mai auren, sai ya ce mani ai gida ɗaki ne aka bashi, dan uwansa ya bashi, ya ce ya zauna kafin Allah hore. To sai na mishi waya, na ce gashi da an kawo min kaya na gida fa, yanzu ya ake ciki, ba wuri ne? Sai ce min yake ya haƙuri, ɗakin nan da na ce an bani to yanzu wani ya shiga ciki, sai wannan na samu ba komai, za mu samu wani. Sai na ce mishi to shikenan. Muka tare, ina zuwa ɗakin nan naga ɗakin nan kawai daga inda aka sa katifa ta sai wani bokiti ɗaya, sai inda zan ajiye sallaya in yi sallah, iya nan ne kawai ya rage. Da kin shigo kawai ga ki ga dab ga katifa.
Wa ya ga gab da gab.
Ɗaki ɗaya dai. Wannan kunci da ya dame ni, ban saba zama irin haka ba dai, kunci ya bare mu can kin ga gidaje ɗakuna ki ga su manya manya. Eh, kuncin hakan ya dame ni, ya dame ni, sai ce in yi haƙuri. To wani lokaci fa in iska ta ɗaga labule na fa, wanda ke tsakar gida yana kallon.
Sai ya ganka.
Eh, yana kallon.
Kuno ne a gidan?
Waje ina ga mu takwas ne.
A gidan shi?
A gidan mu takwas ne. To muna zaune dai tun ana yawan sana'o'i, in zaki shiga ban ɗaki sai da hanyar ban ɗaki anan ake wanke wanke. In zaki shiga ban ɗaki sai kin tsatsallaka, in mijinki zai shiga sai kin je kin yi gadi.
Gadi?
Eh, sai kin yi gadi kin tsaya, wanda ke ciki ya fito, in wani zai shiga ki ce mijina ne zai shiga. To sannan sai ya zo ya wuce ya shiga. To ni dai wannan abubuwa suka riƙa damuna, na ce to dama su garin nan haka ake yi, a ce amarya an kawo ta irin gida irin wannan, ba za a kai ta gida ita kaɗai ba ta huta ba, tunda duk ban san lokacin al'adar garin ba da yanayin garin. To shikenan dai ana dai cikin wannan rayuwa, in kika zo kika aje dan abin share ki haka da dan ƙofar ɗaki da ɗan buta ki haka ƙofar ɗaki, ga fangari ya waye sai ki nema ki rasa.
A abin kwashe shara
A abin kwashe share ki nema ki rasa, tunda akwai samari gidan, sai ki nema ki rasa. To ni To gida ya cika.
Kwalabo ne, gida dai ya cika. Mutum takwas.
To ni sai in rasa ya zan yi, kuma sai in ƙi magana, sai dai in gaya mishi, sai ya ce in yi haƙuri zai bincika, sai ya siyo min wasu ya zo ya ajiye. To yau da gobe da gobe, ashe wai ana yin irin abin nan, in ka dafa abinci wannan ya kai mu wannan.
Miƙa miƙa ciyayya.
Yawa, eh, wannan ya kai mu wannan, wannan ya kai mu wannan. To ni kuma in na dafa abinci na ko tsakar gida ba na fitowa, sai a riƙa cewa ita amarya ba ta fitowa a hira da ita, wannan gida ai na hira ne ba na shiga ɗaki ba ne, shiga ɗaka kai kuka kenan, me na shi za ta shige ɗaki za ta waye kaza kaza dai, sai ta surutarsa ina jin su. To sai rannan sai ya zo sai yake ce mini kin ga ina so in ja kunnen ki, mutan gidan nan ki taka tsantsan da su, na ga yanayin ɗabi'ar su gaba ɗaya ba ta tarbiyya. Sai na ce to shikenan.
A cikin da Shi kansa ya gano.
Eh. Eh, ya gano. Sai na ce to shikenan, in za ka shigo daga ƙofar gida sai dai ka sa a kira matarka ta yi maka jagora.
Ban gane.
Ba za ka shigo kai tsaye tunda mata ne ga su nan sun zauna, wasu ba riga, wata da ɗaurin ƙirji.
Wato sai dai ke ki zo.
Eh.
In kika zo ke kuma sai ki gaya musu.
Eh, sai dai ki zo.
mai gida zai shigo.
Eh, sai dai in Yawwa, sai dai in ya sa a kira ki.
sai a gyaggyata?
Yawwa, sai dai a kira yaro daga waje, sai ya ce, sai ya zo ya gaya miki ga mijinki nan yana kiran ki a Soro to sai ki je soron. Kin je sannan sai ki zo ki shigo ki ce to matan gida ku kakkauce, wane zai shigo.
Kai. Ga mai gida ya taho.
Wata wallahi ba ma za ta tashi ba.
In aka yi haka ma.
Eh, wata ma ba za ta tashi ba, tana zaune. To sai ya zo ya shige, sannan namiji zai shigo kansa a ƙasa, ya zo ya wuce ya shiga ɗaki. In zai shiga ban ɗaki sai kin je kin gano mishi da mutum ko ba mutum, sannan kin yi gadi. In an fito ke yauwa, ke kuma in za ki shiga sai dai wadda take tsakar gida sai ta yi miki gadi in akwai wani.
To ke kuma za ki shiga fa, in namiji ne fa.
To saboda kina cikin ban ɗaki kawai sai a faɗo miki, namiji ya faɗo, mace ta faɗo.
A a a a a a. To shi ban ɗaki nawa ne a gidan duk wannan yawan naku ku takwas?
Ban ɗakin da na tsugunne ne sai da na wanka.
Guda biyu kenan.
Yauwa, guda biyu.
To duk wanda kuma duk wanda zaka shiga sai an gane ma.
Haka ban ɗakin ke. To duk kuma duk wanda zaka shiga sai an gane maka, kuma sai an san da mutum. Wai har in kin fito in ma shiga kika yi wanka, to wai sai a riƙa zunɗe ana ɗan taɓo juna, wai yau ta yi wanka, ta yi wankan safe.
Irin dai abu dai can na abubuwa dai na shiririta da sakarci.
Eh, haka dai suke yi. To ni kuma wannan abin dai da ban saba ba.
Mm.
Sai ni kuma in zamanto kamar baƙuwa dai, na kasa sakewa. Shekara ta dai ɗaya da rabi a gidan nan a daddafe har na haifi ɗana guda ɗaya.
Mm.
To tun da na haihu sai na ce mashi ni dai gaskiya wannan gidan bai mun ba. To shine sai ya je kama wani gida. To da ya muka tashi da wannan gida ya kama wani gida, shi kuma muka je muka tarar, yauwa, gida na biyu, muka je muka tarar da wata tsohuwa guda ɗaya sai wasu mata su uku.
Gida na biyu.
To amma akwai safayar ɗaki kusan guda huɗu duk ba a shiga ba. Mutum dai uku muka tarar a ciki. To muna nan.
Har tsohuwa ta huɗu?
Eh, a'a, mutum biyu muka tarar, mutum uku, tsohuwa ita ce ta farko, sai mutum biyu wasu mata.
Sai ke.
Yauwa, sai ni.
Ku huɗu kenan.
Su huɗu. To eh, yauwa.
Kin ga an samu can gida mutum takwas, kin ƙara samun ragi. Amma kuma akwai extra ɗaki wanda za a iya kamawa.
Akwai extra ɗaki. Yauwa, eh. To su kuma a nan su biyu ashe mijinsu ɗaya, to kuma ba sa jituwa.
Mm. To.
To ni kuma da na je kowace so take ni ta yi mu'amala da ni dai haka, eh.
Inda kina tsakiya kenan.
Ina tsakiya. To muna zuwa ita uwar gida ita ta fara karɓa ta, to tana da yara. Ni kuma tunda bani da yara, ɗana a goye yake, in zan yi aiki ƴaƴanta ne.
Mm.
Ita kuma wata amarya ce, ita ma kamar ni haka dai, ɗanta ɗaya sai yana ɗan yawo haka sai na goye.
Mm. Mm.
To idan ana tashi aiki za ta sa ƴaƴanta su je su yi min komai komai, za su yi min, har ƴarta ta yi min wanke wanke, ta yi min shara, ta yi min waye.
Mm. Ana so da ke dai a karɓe ki.
Eh, to ita kuma waccan amarya, ita kuma mafi yawanci idan tunda mijin nasu direba ne haka, idan ya dawo zai zo musu da kayayyaki haka da yawa, abinci ne, menene.
Mm.
To ni kuma tunda nawa mijin yana da ƙaramin samu, ita kuma amarya duk abin da ya zo da shi sai ta kamfato.
Mm. Ta kame ki.
Sai ta kawo min a ɓoye. To in ta kawo min a ɓoye sai in karɓa in yi godiya, amma fa ina tsorace ce to ita waccan bata bani ba, ita waccan ya tafi kuma yashi wannan ta ƴaƴanta.
Ta kuma kowanne dai an saka ki a tsakiya.
Yawwa, ta fi sa ƴaƴanta, eh, ko ta fi sa ƴaƴanta abu. To yau da gobe nan sai ita ɗaya babbar bata na, sai ita amarya ta sauko take ce min ke ina son in gaya miki wata magana, kin ga wancan ba mutuniyar kirki bace, kuma babanta boka ne.
To fa. A a a a.
Yanzu mijina ma ta tsaface shi, in kin kula ma baya hawa, baya shiga ɗaki na, baya daga wannan kuɗin ka baya tsallake ta ya je wannan.
Kuma ke kin kula?
Sai ranar girki na dole. Sai na ce mata wallahi ni ban kula, lokacin hankali na bai kawo tunda ban san zaman da suke ba.
To ya za ka kula kai? To kai da kake ma dai ba ma mijin kuɗi ma ba ma
To kin ga ni ban san zaman da suke yi ba, ni dai kawai ni ƴar zaman ɗaki ce, ni ina ɗaki ko da yaushe ina cikin ɗaki na.
Mm.
In kin ga na fito alwala na fito yi in yi sallah ko in ɗan share ƙofar ɗaki na, girki na ma a cikin falo na nake yi.
Mm.
To shikenan take ta gaigaya min dai wannan magana, ce Allah ya sauwaƙe, amma dai na ga zaman ku kuma kamar lafiya, ku zauna lafiya. Ce ina ba zaman lafiya.
Mm.
Wallahi ba zaman lafiya, ai baban ta boka ne kaza kaza, kake dautaran ta baki abinci idan kika ci akwai matsala. Sai na ce mata Allah, ta ce wallahi akwai matsala.
In kika ci.
Eh, in na ci. Sai na ce mata to, duk da haka sai na tsorata. Na ce to ta ji, amma fa kada fa zai iya kasancewa fa kishi ne matan nan.
Mm.
Sai nake ba mijina labari, sai ke cewa ai in kin fuskanta ai kin ga mijinsa ɗaya kuma sannan kishi ma kan sa haka, amma ke dai kowace ki bi ta a hankali.
Mm. Mm. A hankali gaskiya a rayuwa.
Kar ki nuna ma wannan kin fi son ta, kar ki nuna wannan kin fi son ta, kowace dai ki bi ta a yanda ta zo miki.
Sai da azabar aya.
Sai na ce mata to. To rannan muna zaune sai mijin ya shigo. Mijin yana shigowa sai ita ɗaya sai cewa ta yi yauwa ka shigo baban wani? Sai cewa eh na shigo, tun ɗazu na yi maka waya baka zo ba, to yanzu ya ake ciki? Sai ya ce eh, amarya.
Ita amarya kenan?
Sai cewa kamar yaya ake ciki, ai ne maka magana in ka da za ka ɗauke ni na gama shirya. Sai cewa to ni mota ta yanzu har an mun lodi kuma gari kaza za ni.
Mm.
Sai cewa to amma ai ba haka muka yi da kai ba. Sai cewa kawai sai ta ga uwar gidan ta fito ita kuma da kaya.
Mm.
Sai cewa tai wallahi ba za ta fita ba, yanda baka ɗauke ni ba ita ma ba ka ɗauke ni ba. Cewa to ai ke baki gaya mun ba. Sai cewa tai tun kana mota nake gaya maka kan ka zo garin nan.
Mm.
To sai faɗa ya rikici.
Mm.
Ita tana wallahi ita zai tafi da ita, wannan tana wallahi ita zai tafi da ita. Ni dai ina daga ɗaki ban fito ba, ina jin su ina falo. Shikenan suna ta wannan kace na ce sai cewa sai ita wannan tsohuwa sai ta fito sai cewa ta yi to wai yanzu menene na wannan ɗa da kuke yi? Sai cewa ta a'a ba wani abu ba ne, kin ji kin ji kin ji iya gashi gashi ga abin da ya faru, amma wai yanzu ya zo ya ce da ita zai tafi, Kuma ni fa babana ne ba shi da lafiya, an yi min waya an ce in je, shi kuma ya ce wai ba zan je ba, ba zai tafi da ni ba, wai yanzu ita kuma zai ɗauka ya tafi da ita, wai zai kai ta gidansu, garinsu.
Mm.
Ni kuma wallahi tallahi idan har ta fita gidan nan, wallahi sai dai in gawa ta ce a kwance ana.
To.
Sai cewa sai ita ma tsohuwar ta yi ta yi ta yi, abin ya ƙi sasantuwa, ce to sai ta ɗauko ɗan zanen ta ta yafa haka aka faɗa, ta ce to ni bari in fita, ka a zo a yi wani tashin hankalin, kin gani ma ta ritsa da ni. Allah Ubangiji ya shirye ku. Sai tsohuwa ta fice, na ce to.
Ita tsohuwa gidanta ne ko ita ma haya take?
Ita ma haya take. Sai na ce to ni yanzu ni da nake cikin gidan nan ana ta wannan tashin hankali, ita wace ta ɗauko murfin tukunya.
To.
Ta zo za ta buga ma ita uwar gidan, sai mijin ya kai hannunsa, sai a hannunsa nan idan hannu haka ta same shi, sai ko ya zube ƙasa, ya riƙe hannun, sai ce ni fa kika samu, ni fa kika samu wance. Ya ce ta eh, ai gara da na same ka, ai kai ka janyo bala'in. Suke ta yi, ni dai ban fito ba, sai na zo jikin labule, sai na ɗan riƙe labule haka ina leƙowa, na zo jikin labule ina tsaye. To da ta yi mashi wannan ya ji zafi, ita kuma uwar gidan kawai sai ta shiga ɗaki, tana shiga ɗaki ta ɗauko almakashi.
Almakashi kuma?
Eh wallahi ta ɗauko almakashi, Anta Asma'u tana ɗauko almakashi ta fito, ya ce ta wallahi yau ko ni ko ke ko shi, yau na gaji da wannan bakin cikin da kike cusa min a gidan nan, ina yin haƙuri.
In ji uwar gida?
Eh, in ji uwar gidan, ina yin haƙuri. Wata mijin ma kashe shi zaki kenan ko? To shi kenan ayi taron rasassu yau ni da ke. To ana haka ta ɗauko almakashin sai ta jefo ta da shi, sai mijin sai sauri ya kai hannunsa sai ya cafe almakashin.
Shi ƙara tarewa.
Eh, sai cewa ta dake ka, ta jefe ka da abun a hannunka, amma yanzu ni dan na zo zan mata ka ƙwace, wata ka goyi bayan ta. Yace ba haka ba ne, zan ɗau hukunci, ki ƙyale ni da ita. Ya cewa ta abu za ka ɗau hukunci, to ka ɗauki hukunci. Wallahi an ta sama da ta ya juya haka da ta ɗauko taɓarya.
Taɓarya wacce ce daga ci, uwar gidan ko amarya?
Wallahi ita amaryar sai ta ɗauko taɓarya, tana ɗauko taɓarya na wallahi sai kau sai a ƙeyarsa.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
Kawai sai ya zube, yana zubewa sai kuma ta waje da gudu, sai ta tafi tana ta kururuwa, a kawo min ɗauki don Allah mutane ku kawo ɗauki, za ta kashe shi, za ta kashe shi.
Ah, kin ga kishi, kin ga tsiya a rana.
Eh, za ta kashe shi. Ni kuma jikina ya barbar, wallahi Anta Asma ina tsaye jikin labulen nan kawai ban san ina fitsari ba.
Fitsari.
Kawai eh sai na ji to mutum ya faɗi wangwar, wallahi sai fitsari kawai ya zubo min, ban san ina fitsarin nan ba sai daga baya.
Kai jama'a.
Kawai sai ga mutane, akwai wani mai shago a ƙofar gidan sai ya shigo, sai wasu mutane da wani ɗan garuwa shi ma duk sai suka shigo, ana shigo aka gan shi kwance ko motsi ba yayi. Sai ita ce ta buga mu, ita ce ta buga mishi. Sai cewa ta yi wallahi ita ce, ita ce ta buga mu. To ni ina ɗaki za a tambaye ni? Sai aka ce ina matar gidan, sai aka ce tana ɗaki. Ke wancan fito ne fito kamar bacci nake ina murza ido.
Mm.
Ya aka sun ce ni ban san yadda aka yi ba ina ɗaki. Ta ce wallahi ita ce ta buga mai. To ƴan uwansa aka kira, ƴan uwansa aka ɗauke shi.
Ke kuma kin ga yadda aka yi.
Ni na ga duk na ga abin da ya faru.
Kuma dukansu kowa.
Wallahi duk na ga abin da ya faru. Kawai sai na koma ɗaki na kwanta. To ina kwance sai ga ƴan uwansa sun zo, sai aka zo da mota, kawai na ji ƙarar mota, aka zo aka kinkime shi asibiti, bai ƙara motsi fa tun daga lokacin. Ana zuwa asibiti sai aka kai shi wata babbar asibiti haka. To ana kai shi sai aka ce sai an mai hoton kai. Aka yi hoton kai aka ce ai kansa ko kwakwalwarsa ta taɓu wai da jini.
Ka. Wannan kishi. Kici inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta taɓu da jini. To daga nan dai aka ce sai an tafi wata asibiti ta wani gari can, an je ita ce babbar asibitin za a duba shi a yi waye a yi waye.
Kai kai kai. Mm.
To aka je aka kai shi.
Tafiyar da bai kenan lodin da aka yi mata.
Bai yi ba wannan lodin, wallahi Anta Asma'u kwana 5 ya mutu mutumin nan.
Ya rasu.
Ya rasu. Wallahi tashin hankalin da ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Ya rasu yanzu.
Wallahi ya rasu, wallahi sun kashe shi har lahira.
Amarya ta kai shi ga lakin kai shi lahira.
Wallahi sun kashe shi.
Kai wannan kishi bai ba a duniya.
Ba zan manta wannan tashin hankalin ba. A ranar nan mijina sai ya dawo, da ya dawo sai jikina na rawa, nace ni ba zan kwana gidan nan ba. Yace saboda me? Sai na ce kaji ka da mutum a waje ya ji, sai ya nuna min bai ji ba, nace kaji kaji.
Gara ma da baki saka kanki a cikin ba da shaida ba gaskiya.
Eh eh, sai amma duk da haka sai da aka neme ni Anta Asma'u, wallahi sai da aka neme, tunda kin ga tsohuwa ta fita.
Inna lillahi. Eh.
Ta ba da haƙuri, ta ba da haƙuri, haƙuri ya iwa, ni kuma na kasa fita, tunda in na fita ina za ni ban san ko ina ba a unguwa.
Kai.
To shine to aka zo aka ji bayan an gama komai an binne shi, sai aka ce to sai yan uwansa suka kai ƙara.
Inna lillahi.
Sai dama ita an kama su su duka biyun an rufe. To sai yan uwansa suka ƙara, aka shiga kotu. Ana kes ɗin nan, ana kes ɗin nan, sai na dami mijina ni kuma a mu bar gidan.
Taɓi.
Sai cewa to yanzu in mun bar gida kuma ai ba mu da gaskiya.
Mm. Mm.
Muna cikin gida abin nan ya faru, kuma dole dole tunda ni bara nake kina nan sai an neme ki.
Wallahi sai an nema dole alƙali sai ya ce a tare dai.
Dole sai an neme ni. Wallahi Anta Asma'u da na kwana 2 ban ci abinci ba.
Saboda tunanin ka alƙali ya nemi.
Saboda fargaba ta ni kan na je kotu, ban taba zuwa kotu ba. Wallahi ka alƙali ya neme ni, fargaba ta kenan. Na in ya kawo abincin kasa cin, kasa dafawa, in ruwa zan ɗauka a tukunya sai hannuwa na su riƙa kyarmin da kika san ni na yi abu. To ranan nan kawai an shiga kotu, sai aka je aka yi zama na farko, alƙali aka gabatar da wa'anda ake ƙara da abin da ya faru, duk kowane Bai ansa ba. Ita uwar gida bata ansa ita ta yi ba, amarya bata ansa ita ta yi ba.
Kuma amarya ce.
Ko ita kuma amarya ce, to kuma ya aka abin da faru?
Duk ita ta duka nan na farko ma ita A hannu.
Ita ta yi, kuma sannan duka na kai ita ta yi.
Duka na kai ita duk ita
Duk ba uwar gida bace, wallahi ba laifinta. To duk aka rasa abun daidai ya kirkice waye waye, sai aka ce to yanzu su waye da su waye a gida? Kin ga magana ta taso da mu da ni kenan. Tsohuwa ta fita.
Shaida ta
Sai aka ce ai mutum biyu ne a gidan, wata tsohuwa ita ma ta ce ta zo ta babba da haƙuri lokacin da ake rigima suka fita. Sannan ita akwai wata amarya kuma a gidan, amma ita gaskiya tana ɗaki, in ji ita uwar gidan. Ta ce gaskiya tana ɗaki, zai iya yiwuwa bacci take tun da daman ba ta fitowa ita. Zai iya yiwuwa bacci take ba bacci take ba. Sai ce a to rana kaza ga watan kaza a zo da wa'annan shaidan. Wallahi anta Asama'u ne kuka. Ne kuka, na ce da na sani ban aure ka ba. Da na san zan faɗa nan masifa da ban aure. Kawai tunani na riƙa yi ni ƙara ma in zauna in yi business ina da auren nan. Tun da yau gashi har na aure namijin da wai yau ni ce za a ja ni kotu, ba ni ne wani abu ba. To muka je kotu, ana zuwa kotu ranar da aka alkali ya sa ranar ta zo, muka ya ce kan na damu in zo mu tafi, da ƙyar na shirya.
Kuma amma ai ke fa Kin gaya mijinki abin da ya faru.
sai zazzaɓi. Na gaya mishi kuma shi ma ya sani.
To amma da ku tafi kotu me mijinki baki shawara?
Da za mu tafi kotu sai cewa yake faɗi gaskiya.
Allah ko.
Wallahi cewa ya gaskiya ɗaya ce.
Gaskiya. Ita kenan dai in ka ƙi ta dai
Ya ce gaskiya ɗaya ce, in kin rufe kin ce baki san komai ba.
Saboda ke ce zaki ba da shaida, ba wani wanda zai Wallahi
Ya ce yanzu shaida shaida bawan Allah nan kawai ke ce.
Ke ce gaskiya.
Ya ce shaida bawan Allah na Na ce ni ba zan faɗa ba, in na faɗa kuma za a ce dama ina laɓa ina ji ban fito na kira wasu ba.
Ba haka ba, an dinga buga ke.
Na ce mai, ya ce wannan duk ba shi ba ne. Ai kin ga baki da hankalin da za a ce lalle lalle sai kin yawa sai an kira wani.
Sai kin je an Allah ya sa mu dace.
Ahmad dan hasken Annabi sai ya ce to ki faɗa in an je duk abin da kika gani ki faɗa. Na ce ni ba zan faɗa ba. Sai ya kira yayan nan nawa. Sai ya ce to ga abin da ya faru kaji kaji. Sai cewa kake tsoro, za mu je rana, kake da tsoro, duk abu a ita gaskiya ɗaya ce. Ce kuma duk mai gaskiya na tare da Allah, idan mun je duk abin da kika gani ki faɗa. Na ce to. To muna zuwa kotu aka gama shari'un da ke gaba, ai aka kira wannan shari'a aka shiga ciki da kawai sai zazzaɓi ya rufe.
A cikin kotu.
Wallahi sai zazzaɓi ya rufe ni, sai amai. Anta Asma'u sai amai. Su da abu aka zo da su ma daga bursin din, wallahi anta Asma'u ne ba Wallahi ban ga wani abu da ya daga ma su hankali ba.
Da gidan gyaran hali. Ke mai shaida.
Amma ni gaba ɗaya jikina ya ɗauki rawa, na hau zazzaɓi.
To ai ke ce tafiyar, ke ce.
Wallahi jikina riga tsohuwa ita ma kuma tana zaune dungurgu, ita ma ba abin da ya dame ta.
To don gurgurun tsohuwa ai ba ta nan.
Ba ta nan.
Dole ta zaman ta zaman da baro.
To muna zaune haka sai aka kirawo a shari'a. An muka taso, muna tasowa aka zo aka zauna. Zauna aka ce to ina wance wani gata, ina wance wani gata, ina shaidu da wance da wance, aka ce ga su, ana alƙali na buƙatar su gaban alƙali su taso. Muka ce to na taso jikina ina ta rawar sanyi, sai alƙali ya fuskanta ya ce waye baki da lafiya ne? Sai na ce i zazzaɓi nake. Sai cewa to Allah ya sauwaƙe. Sai ya kira wani haka kusa da shi dan kanga kanshi haka suka yi magana. Kawai da ya je da sai na gan shi da magani, sai aka kawo wasu ƙwayoyi sai aka bani. Sai kuma ya kira ni haka gefe wani dan guri haka inda alƙali ke shiga. Sai cewa in tsorata ne in kwantar da hankali na, ita shaida gaskiya ake so, ba ke kika yi abin nan ba. Kawai ana buƙatar abin da ya faru kawai ki faɗa Tsakanin ki ga Allah.
Kawai shaida ake so. Shaida na tsakani da Allah.
Sai na ce to.
A kwantar miki da hankali a kotun.
Aka kwantar man da hankali a kotun sai na fito. Da na fito muka zo muka tsaya, sai alƙali ya ce to aka fara neman tsohuwan nan, ina wancan wancan wane? Sai cewa ta yi gani. Sai ta taso da ƙarfin gwiwa ta tsohuwan nan da komai, sai ta ce me yake faruwa? Sai ta ce ita dai abin da ta sani ranar kaza an yi kaza, ƙarfe kaza an yi kaza, an yi kaza, duk ta ba da labarin abin ta san. Ta ce daga nan da ta fita bata san abin da ya faru ba, sai dai ta ji labari ga abin da ya faru. Sai aka ce to ta koma ta zauna. Sai na taso, da na taso wallahi an ta Asma'u kasa tsayuwa ne kawai. Sai na kasa riƙe kafafuwa na. Sai aka ce aka ɗauko wata kujera, duk alƙalin ya fuskanta ya aka aje mu, aka ce in zauna. Sai na zauna. Aka ce ana son za a tambaye ni, in ji tsoron Allah, zan koma ga Allah, kuma akwai ranar hisabi. Dukkan abin da ya faru tsakanin mata da miji ɗin nan, wa'annan matan, in faɗi abin da na sani.
Haka.
Shin ina cikin gidan nan aka yi abun kuma ido na ya gani ko kuma kunne na ya ji?
Ta.
In faɗi tsakanina ga Allah, kan na ji tsoron wani ɗan adam. Me ya faru? Sai leɓe na na sama da ƙasa ya fara rawa. Sai cewa yake kwantar da hankalinki. Ya ce kwantar da hankalinki. Sai wani haka yana tsaye jikin ɓangaren alƙalin haka daga jiki, sai ya miƙo fiye wata ya na ɗan kurɓa. Sai da ce to abin da ni dai na sani, ina ɗaki na ji an yi kaza, suna ta hayaniya dai akan shi zai tafi da ɗaya ɗaya, ta ce kaza da kaza da kaza. To daga nan dai na ji hayaniyar ta yawa, sai na fito na zo falo na, sai na ɗan laɓe haka jikin labule. To suna cikin wannan, suna cikin wannan, ita wannan ƙarama, ita wannan wa kenan? Na ce wanci. To ita sai ta ɗauko Murfin tukunya ƙarfe, sai ta buga mishi a hannunsa a nan idan hannu, sai ya zube ya faɗi ƙasa. To ya tashi yana cewa ni kika yi wa haka, ni kika yi wa haka. Ita kuma wannan sai ta shiga ta ɗauko wa kenan, na ce wance. Ita kuma eh, ni na ce wance.
Eh, aka tambayi suna, eh.
Ita kuma ta shiga ta ɗauko almakashi ta zo ta jefo ma wanne wance. To da ta jefo mata shi kuma sai ya miƙe sai ya tare.
Ya tare.
Da ya tare suke cewa ya akan me zaka tare, baka ga abin da ta yi maka ba?
Mm.
Sai cewa ba komai, zan ɗauki hukunci. To ita kuma wannan ya zuciya ta ƙara hasala, sai cewa ta au haka ma zaka ce ga abin da ta yi kake cewa kaza kaza.
Mm.
Ita kuma kawai ya juya haka kawai sai ta ɗauko taɓarya ta buga mai akai.
Tab, ashe ki za su ce lalle wannan ashe kina gani.
Sai ya zube. Domin Allah ran kai daɗe, abin da na sani kenan. Kuma ko Qur'ani za a ban zan dafa, abin da na sani kenan. Sai cewa Allah ya miki albarka, tashi ki koma wurinki.
Ya kuka yi da su ba da ido da su ba?
Sai na zo. Suna zazzaune.
Su tsuru masu laifi.
To ba su tunanin su ma to taya aka yi na sani. Tunda su dai a zuwa yawwa, kuma gashi su dai a zuwa ina ɗaki, tunda uwar gidan ta ce bacci nake.
Eh, kuma gashi yadda aka yi ɗin dai.
Tunda sun san dai ni al'ada ta dai zaman ɗaki, ba komai ne yake fito da ni ba in yi alwala ko wanka.
Mm. Mm.
To shikenan da aka ce in je in zauna, sai aka ce ga abin da shaidu, amma yanzu za a dawo kuma ranar kaza ga watan kaza.
Again? To.
Again, tun daga shaidu an samu.
To mu ma za mu dawo gobe ga watan kaza, ƙarfe kaza a cikin shirin Kaddara. Sauraro, a tara shiri na gaba.